Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, muna yi muku barka da zuwa wannan jiha tamu mai albarka. Kuma muna yi muku godiya ƙwarai da gaske saboda samun dama da aka yi aka tattako tun daga Nijar aka shigo domin a taya mu murna kuma a sada zumunci. Muna so mu gode wa shi shugaban ƙasa da irin haɗin kai da yake bayarwa, musamman na son ci gaba da zumunci tsakanin ƙasar Nijar da jihar Kano. Saboda haka muna fata in an koma za a miƙa godiyarmu da fatan alheri. Mun saurari dukkan abubuwa da aka yi magana, musamman shi jagoranmu, shugabanmu, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bayani, kuma musamman abubuwan da suka shafi dangantaka tsakanin wannan ƙasa da wannan jiha. Ba na mantawa, wata 2 kafin zaɓe, wannan shugaba namu ya ɗauke mu da tawaga mai ƙarfi, mun je mun ga shugaban ƙasa, kuma mun je mun kai wa shi ma tsohon shugaban ƙasa ziyara, wanda an tarbe mu sosai da sosai, kuma an tattauna abubuwa wanda ɗaya daga ciki shine maganar wannan makaranta. Sun tattauna kuma an yi alƙawarin Allah ya ba da gwamnati, insha Allahu za a je a shiga a tabbatar an farfaɗo da karatu na yara. Kuma kamar yadda shi ya je ya gyara wannan makaranta, shi ya ƙirƙiro ta, ya nemi fili aka bayar, ya sa gwamnatin jihar Kano ta gina. Haka muka ɗebi ɗalibai aka je aka kai su suna ta karatu. To, a gabana ya yi wannan alƙawari na cewa in Allah ya ba mu, in Allah ya yarda gwamnatinmu za ta je ta gyara wannan makaranta kuma a ci gaba da karatu, musamman ɗaukan ɗalibanmu a kai. Saboda haka muna ƙara muku alƙawari in Allah ya yarda za a yi wannan. Kuma harkoki da suka shafi harkar addini da al'adun gargajiya wanda aka san Nijar a kansa, to za mu yi ƙoƙarin shi ma mu farfaɗo da shi ta yanda za a samu mutanenmu za su samu harkar walwala da abubuwan da ya kamata. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, kuma Allah ya yarda za mu samu lokaci da za mu ƙara shigowa domin mu ƙara ganin shugabanni kuma mu sada zumunci. Muna gode muku. Salamu alaikum.